Hakikatan a wannan waje yau rana ne mai babban farin ciki da tarihi da ya kamata mai murna ga baki ɗayanmu game da wannan alkhairi da Allah subhanahu wataala ya tabbatar. Ni ba jawabi zan yi ba, kamar yadda aka sani muna tare da baƙonmu wanda yake tun daga garin Jos ya zo shi, da yawa wasunku sun san shi, wasunku kuma ba su san shi ba. To amma kuma idan ba ku san shi ba, ya kamata ku san shi, shine Sheikh Aminu Under 17, wanda yake babban limami na prison na garin Jos da kuma wasu masallatai da dama wanda yake jagorantan addini a wannan wajen kamar yadda aka sani. Ɗaya ne daga cikin dakaru wanda suke kare martaban shugaban halitta Annabi Muhammadu, kuma bayi da wasa ko rauni a cikin wannan sha'anin. Wannan zama ta zo cikin alkhairi a lokacin da ake sauraron shi daga nesa, to yau gashi ya zo kusa. Yana da kyau kowa ya buɗe zuciyansa, ya buɗe tunaninsa da hankalinsa a mintocin da damu dace ya jefa mana kalamai wanda za su ƙara mana caji cikin ƙaunar Annabi Muhammadu, kuma su ƙara wanke zuciyarmu, su ƙara haska mana fitila yadda za mu nausa mu je ga wannan wato babban gwadabe shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jan hankalin da zan mana shine mu mai da hankali, mu tara hankali. A wannan wajen akwai wato duk wanda yake sha'iri musamman a wannan garin Bauchi, to idan ya ji an ce Sudani zai tuna shekaru masu tarin yawa, la'alla yarantansa ko kafin haihuwansa. Musamman duk wanda aka ce mai ban manzo Allah ne, Allah ya ce wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun. To mu yi ƙoƙari ya zamto mun yi ladabi a cikin lokacin da muke tare da jagorori, muke tare da manyanmu, kuma a lokacin da malamai suke gaya mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu samu ladabi. Annabin da kuke faɗi ba wasa ba ne, annabin da kuke faɗi gaskiya ne, kuma in ana faɗin sa nutsuwa ake, domin shiru ake, sun koyar da kai ake, kuma zuwa yake. Da yawan ku musamman da aka ce sai dai Al'amin na Sheikh Ado, to da yawa sun rayu da Sheikh Ado Musa, sun san yadda yake wajen girmama manzan Allah. Idan an dawo daga maulidin Annabi Muhammadu an yi zagaye gari, za a zo diwanin da ake yin nan ba zai iya saurara ba, sai dai ta kuka ƙarshe, sai dai a haƙura a bari. Sai dai yana jin ana faɗin Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatim silkin rusuli khatman muqaddama bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul hadarat wa qirwa azima rasulun min al maula wa adamu babu shi wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzima. Duk zaka ji irin wannan kirarin, amma ba zai iya ɗauka ba, sai dai ta kuka. Saboda me yasa? Sai an tausaya masa. Tarihin da muke ji irin nasu Abdullahi al-Munkadir, to mun gan shi ido da ido. To ya kamata da Allah mu koyi ladabi idan ana faɗin manzon Allah. Babu laifi idan aka yi rangaji yayi yawa, mutum ya ɗan girgiza kai haka. Eh, amma ya ɗan girgiza kai fa kawai, ko ba haka ba? In abin ya ɗan yi gaba, ya ɗan girgiza hannu, ko musamman ma in zai girgiza hannun ya zaro ya bayar. Dan shi yana cewa wa arqus law anni fatan yuhsinur raqsa, ya ce da ni wani saurayi ne ƙwararre mai lafiya, ya ce yaban annabi ya kai in tashi in yi rawa a kansa. To amma da ke ba ɗabi'a ba na kamala ba, kamilul asri gausul haƙiƙati, kuma a gan shi yana tashi. Duk da haka dai al'amarin manzala ne babu kaskanci. Allah ya kara mana san manzo Allah. A Sheikh Amin Under 17 insha Allah zai gabatar mana da muhadara. Muna kuma godiya da wannan karamci da muka samu da shi a Sudani Madahun Bauchi na farko, wanda shi ya kamata ce mun zauna mun saurare shi, amma ya duba uzurin shi wannan babban bako namu, duba da wannan wajen gidansa ne, duk wanda suka tara wannan wajen 'ya'yansa ne, wanda kuma suke koyon yabon annabi karkashinsa ne. Ya ce to a karrama shi daga zuwan shi ya gabatar da jawabi akan wannan wato muhadara na ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Saka za mu mika wa Sheikh Aminu Under 17, akwai gajiya a tattare da shi, Tun shekaran jiya ba bacci, tafiya muke, kuma daga Abuja muna dawowa, gashi mun ƙaraso har wajen wannan taro. To saka a saurara yanda ya sacrificing ɗin lokacinsa, kuma gobe zai ƙara tafiya. Ya ba da wannan lokacin dan Annabi da kuma son haɗuwa da mu. To da Allah mu ba da hankalinmu mu saurara, kada yawan mu ya zamo mun sawo tashwishi a cikinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu ilaikum.
أكرمكم الله. شكرا، أكرمكم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manyan mutane, khususan ruhun taron kuma ra'asun taron, jagayya a taron, babban sha'iri kuma madihi cikin Allah da Annabi da Shehu da Shehu, wanda tun muna ƙanana zan ce ko muke jin As-Sudani, kuma duk lokacin da ka ji As-Sudani, kai ka san wane ne a cikin hadarar yabar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ni abin alfahari ne a wajena a ce na zo maulidi da yake da alaƙa da shi a cikin wannan gari na Bauchi, wanda alaƙa ce babba a ce Jos ko Plateau, in an ce wai yamma da menene? Yamma da Bauchi ko Plateau ko Jos. To, alhamdulillah, matakin farko kenan. Mataki na biyu, wato Sheikh Al-Akbar zan ce, ko Al-Afdal zan ce, kuma ambassador, wato shine Sheikh Nasir, wanda ya kusan kwana 3 kenan muke ta yawo, Bauchi, Kano, Abuja, duka dai, da sauran attendants, maza, mata, na kusa, na nesa, manya da yara, wanda muke tare sam'iyyan, basariyan, jasadiyan, ruhiyan, nafsiyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato, da ɗazu muke tare da Sheikh a mota, ya ce akwai maulidi, sai kaman kunne na bai ji ba. Saboda an yi azumin watan Ramadan, Ramadan ya wuce, aka yi sallah, kuma har yanzu muna cikin watan Shawwal, in ba na kuskure lissafi ba, kusan yau ina ganin muna 12 ga wannan wata na Shawwal. Kuma the same aka ce maulidin Annabi ne. To mu a wajenmu ba mamaki, saboda idan musulmi aka rasa sakan ɗaya ba Annabi a tattare da shi, to abun tuhuma ne a wajen Allah. Sakan, balle minti da ya ƙunshi sakanni 60, balle awa da ya ƙunshi mintuna 60, balle a ce wuni da ya ƙunshi awa 12, dare awa 12, in ka haɗa sai ba da awa 24. Ko? Awa 24, balle a ce sati guda baka tuna Annabi ba, kwana 7, balle a ce kwana 30, balle a ce shekara. In ka haɗa Shekara shine wata 12. Idan ka haɗa satittuka na shekara shine zai baka sati 48. Shine abin da zai baka. To idan duk musulmin da aka same shi ba annabi a cikin wa'annan asa'at ɗin da al'auqat ɗin da muka yi magana, to in muka kalli hadisin Hanzalatu, wannan za a sa shi cikin criminals, ma'ana cikin masu laifi, kuma laifin ma a gefen munafukai. Idan muka ɗauki hadisin Hanzalatu, hadisin ya ce wata rana Sayyiduna Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya zo wucewa, sai ya ga Hanzalatu a hanya yana ta sharɓar kuka. Hanzalatu sahabi ne, Sayyiduna Abubakar sahabi ne. Sai Sayyiduna Abubakar sai tambayi Hanzalatu, "Ma asabaka ya Hanzala? Hanzala, me ya same ka kake kuka, kake sharɓar kuka, kuma a hanyar da ba a saba ganin masu kamala irin sahabbai suna zama a wannan gurin ba?" Sai ce, "Ya Ababakrin, nafaqtu." Ya ce, "Abubakar, eh, ni Hanzalatu na zama munafiki." Sai ce, "A'a, ta yaya ka zama munafiki?" Sai ci gaba da kuka. Sai na Abubakar yana ta rarrashin shi, "Da Allah ka gaya min ya aka yi ka zama munafiki." Ya ce, "Idan muna gaban manzan Allah, ba ma ji, ba ma gani, ganinmu, jinmu, khawatir ɗinmu, tafakkur ɗinmu duka cikin annabi." Ya ce, "Amma daga lokacin da muka bar gaban manzan Allah, sai kuma mu manta da annabi. In muna cikin iyalanmu, mu ta tuna iyalanmu. In muna cikin dukiyarmu, mu ta tuna dukiyoyinmu. Idan muna cikin kasuwa, mu ta tuna kasuwancinmu." Ya ce, "To wannan alamar munafurci ne, don haka na zama munafiki." Sai ce, "Hanzala?" Ya ce, "Na'am." In ji Sayyidina Abubakar kenan. "Hanzala?" Ya ce, "Na'am. Hanzalatu?" Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ga munafiki na biyu." Ya ce, "Ina yake?" Ya ce, "Gani." Ya ce, "Ni ma Abubakar na zama munafiki." Shi ma sai ya bi layi, ya bi sau, ya zauna da shi ake ta sharɓar kuka. Ƙarshe dai aka yi conclude, ya za a yi, aka yi inƙita, shine a tafi gaban babban alƙali. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. So a tafi wajen babban alƙali, a tafi High Court, Supreme Court, kotun koli, kotun da tafi kowace kotu adalci, shine kotun ma'aikin Allah. Mu je mu ji shin abin da muka yi daidai ne ko kuskure ne? Saboda can ne gareji, can ne asibiti, can ne gurin gyara, wajen manzon Allah. Suka tashi suka tafi suna kuka. Suna zuwa suka karanta wa annabi. Da ya ga halin da suke ciki, "A'a, ma asabakuma, me ya same ku?" "Nafaqna ya Rasulallah, wallahi mun zama munafukai." Ce, "A'a, munafukai?" Eh, in muka kalli ayoyin Alkur'ani fa da take cakuman kwalan munafukai tana tuhumar su. Wani gurin kaji Allah ya ce, "Wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati," sai ce wal kuffara, sai ce nara jahannama fa. Kaga yana hada su ne ko? "Wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati," sai ce wal kuffara, sai ce me? Nara jahannama. Allah ya ce da munafukai maza, da munafukai mata, da kafirai, ɗan juma da ɗan jimmai. Za mu ce ta ci kwalliya sai ga mu je mu. Yaya? Ba zai tafiya ba? Za mu ta sa kwalli, ta sa gazal, ta sa hoda, ta sa menene? Ashadu ne suke cewa? Ashadu ko? Ashahadu ko ashadu? Ayi shahadu. To shikenan sai ga mu je mu. Ya ce, "A to mu tafi mana." Sai aka kama hanya. To wai shine abin da ya faru fa. Za mu tatar da mu je mu, ba sai a tuntuba ba, sai a tafi kenan ko? To, Allah ya ce, duk inda ka ga kafiri, to da shi da munafiki a wajen azaba. Kai, wata ayar ma ta ce, kafiri yana samun sassaucin azaba akan munafiki.
Saboda Allah ya ce innal munafiqina fid darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Innal munafiqina fa fid darkil asfali, ad-darkul asfal, bala'in wannan gurin ya fi bala'in gurin da ake kiran shi wailu. A cikin jahannama akwai wani guri ana kiran shi wailu. Kullun jahannama tana cewa Allah raba ni da zafin wailu. Wuta da wuta ce, amma wannan wutan tana neman tsari da wannan wutan, wannan wutan tana ƙona wannan wutan. Wai zafin wailu yana ƙona jahannama. Manzon Allah ya ce kullun jahannama sai ta nemi tsari da zafin wailu so 70. Aka ce ita kuma wailu tana neman tsarin addarkul asfal kullun so 700. Aka ce to a wannan gurin da ake kiran shi addarkul asfal, anan za a sa munafiki. Sai aka ce a'a, ga wani sahabi ana kiran shi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Hanzalatu, sun ce wallahi mun zama munafikai. Abin da zai ba mu mamaki ɗan uwa, sai manzon Allah bai kore abin da suka faɗa wa kansu ba, sai dai munafurcin ba irin wancan babban bane. Wannan na tasgiri ne, na tuhuma ne. Lallai wannan munafurci ne. In muna gaban annabi ba mu ji ba mu gani sai annabi, amma in mun bar gaban annabi mu manta da shi. Manzon Allah ya ce gaskiya wannan munafurci ne. Me ake so a nuna mana? Muna kasuwa annabi, muna gona annabi, muna ofis annabi, muna kiwo annabi, muna cikin iyalanmu annabi, muna tafiya annabi, muna tsaye annabi, muna tsugunna annabi, muna zaune annabi, muna kwance annabi, muna zirga-zirga annabi. Duk wanda ba a same shi da haka ba, billahi kai kwaran kwasatan natsa. In ji malam Bahaushe ko? Wai in abu ya kai tunga dan ya maka ta hakikin abin da ya faɗa, sai ce kai sama ta rikito. Wai dan ya ya ce wallahi kwaran kwasatan natsa. Wai yana tabbatar maka abin da ya faɗan nan fa no shaki, yana tabbatar maka wallahi wallahi shi fa kaza. To sai manzon Allah ya ce musu, Abubakar ya ce na'am, Hanzalatu ya ce na'am, ya ce da za ku dinga ji na yadda kuke ji na in kuna gabana, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na yake ga ikonsa. Wa kenan? Allah ko? Ya ce wallahi mala'iku ne za su zama abokananku. Wai hadisin abin da yake cewa, idan da duk zirga-zirgoginku yadda na faɗa, a sakanni, a mintuna, a awoyi, a wuni, a sati, a wata, a shekara, duk motsinka annabi. Ya ce wallahi mala'iku ne wanda ya samu wannan matsayin, mala'iku ne za su zama abokanansa. Ya ce kai wannan matsayin ma da za ka samu mala'iku su zama abokananka, ya ce hatta a shimfiɗanka mala'iku sai sun zo kana kwance suna zama a gefen gadonka kuna hira da su. Ba wai a ɓoye ba, ƙuru-ƙuru ka ga mala'ika, in dai ba za ka manta da ni a sakan ɗaya ba. Haka annabi yake tabbatar musu. Dan Allah ‘yan uwa, wannan taron maulidin me yake nuna mana? Ba irin wannan matsayin ba, ya zama ba wani lokaci. Daman annabin ai shine mai lokuta, shine mai duniya, shine mai kabari, shine mai lahira, shine mai komai, shine mai kowa. Haka Qur'ani yace, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Kaga aka ce liyakuna lil alamina, haka ne? Ba a ce liyakuna lil alami ba, ba lil alamaini ba, a'a, lil alamina nadhira. Annabi Muhammadu ba wata halitta da shi ba annabinta bane. Kai hatta takalmin da kake takawa, inda annabi zai zo ka ji suna magana da shi. Hulan da take kanka, wallahi sai ka ji tana magana da annabi. Abin da ka san yana magana, da wanda baka san yana magana ba, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, da wanda kai tunani, da wanda baka yi tunani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi magana da shi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib Yana ce qad ra'aytu ajaban yawman, wata rana na ga abun mamaki tattare da mai gidan ma'aiki alaihi salam. Yace mun zo muna cin abinci ne, aka kawo abinci. Yace duk loma in muka yanko muna ci, sai muka ji tana hira da annabi. Loman tuwo an fa dafa, miya ma haka, nama haka, murfin kwano da kwano. Annabi yana cin abinci, abincin na tasbihi. Annabi yana cin abinci ko nama, miyan da tuwon da naman da kwanan suna salati wa annabi. Kenan akwai abin da bai san annabi ba? ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk musulmin da ya amsa sunansa musulmi, in bai ji annabi a jikinsa ba, to ya tashi a musulmi ya koma musulmusul. Musulmusul ɗin shine munafiki da ma'anan hadisin Hanzalatu. Ashe kenan duk wanda yake son ya je lahira ya gamu da Allah salamun salamun, ko ya gamu da Allah suna shiri, ba suna da matsala tsakaninsu da Allah ba, to ya gyara wannan alaƙar. Hadisai da dama sun zo sun yi isharori irin haka, amma sau da yawa wani lokaci karatun wasu sai bai yi idrakin abin ba, ma'ana sai bai je inda karatun yake ba. Domin ka san akwai karatu, akwai karatu cikin karatu. Most of times za ka samu wani ya zo yana ta jan baki ba kuskure, duk wasu ƙawa'id na Arabiya yana ba wa baƙin, wajen ma'arifa ya sa ma'arifa, wajen nakira ya sa nakira, wajen rufu'a dhamma ya sa, wajen fataha ya sa, wajen khafda ya sa. Kowace ka'ida yana ba ta hakkinta. Haka in an zo fassara yana ba ta hakkinta, amma sanin ma'anan karatun kuma babu. Domin duk mutumin da zai karatu sai ya san matakan karatu aƙalla guda huɗu zuwa biyar: matakin iya karantawa, matakin iya fassarawa, matakin ma'anan karatun, matakin aiki da karatun, shi ma zaman kansa yake. Sai ya san waɗannan matakan huɗu zuwa guda biyar. To akwai karatun da ba iya karantawa ba, ba fassarawa ba, ma'anarsa ake nema. Yanzu misali, Allah ya ce maka, ya ce mana, faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, sai ce me? Yursilis sama'a. To ka ɗauki as-sama'a a nan da Allah ya ce yursilis sama'a, sai ka koma wani guri da Allah yana cewa wa anzalna minas sama'i ma'an, nan sai baka ma'anar can. Amma in baka dawo nan ba, ba za ka gane ma'anar can ba. Wata gurin ka ji Allah ya ce maka, ko ta ayar ka ji Allah ya ce as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. As-sama'u tana da jinasi. Misali, Allah ya ce ku yi istighfari, in ka ɗauki nassin ba ma'ana, sai ce yursilis sama'a, ku yi istighfari, sai Allah ya ce zan turo muku sama ta danne mu kenan. Da Allah ma yi kaman kai ne a ce da Allah zo ga wani aiki zo ka yi, amma idan kai za a sa mota ta buge ka, wai kuma ana kwaɗaita maka aikin ne ka yi. A'a, a fito da kai dai ka gane ma'anar abin da ake nufi mana. Idan Allah ya ce ku yi, domin nassin ba karantawa da fassarawa yake buƙata ba, karantawa da fassarawa da ma'ana yake buƙata. Kafin in tafi direct to the point, ‘yan uwa, bari in ba da misali a kalmar Hausa. Yanzu mutum ya zo ya gaishe ka, wane kana nan lafiya kalau, ya gida, alhamdulillah, ya kwana biyu, masha Allah, ya kaza, ya kaza, ya tubarkalla, ko misali, sai zai tafi sai ka ce wane e, in ka je ka gaida gida. Kaga akwai baki da fassara da ma'ana a nan. Da Allah, wannan da aka ce in ya je ya gaida gida, idan ya je zai shiga gida, shin zai dafa gida ya ce malam gida ana gaishe ka ne?
Amma kalmar lafazin mai ta ƙunsa? Ka gaida gida. Amma wannan karatun in ba ma'ana fassara shi za a yi, to za a shiga cikin ruɗani. Domin a'a, in ka je ka gaida gida, ba a ce mutanen gida ba, a'a, in ka je ka gaida gida. To amma ma'anar gidan mutanen gidan. Wato a nan wani abu nake so in nufi, saboda abin da yasa ƴan uwa ku yi haƙuri. Zamanin nan namu ya zo da mutum ya yi da'awan karatu, sai ka ji irin su Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ka ji yana cewa wane ba malami ba ne. To wanda bai sani ba, a'a, shehi ne zai ce wane ba malami ba ne, kamar Shehu Ɗahiru. Kai kuma kaga ya ja baki ya yi fassara. To akwai abin da bai sani ba ne a karatun, ake kiran shi jahilin wannan gurin. Yanzu mutumin da ya zo ka ce wane da Allah in ka je ka gaida gida, shikenan da ya je sai ya dafa gida sai ya gaida gida. Ake kai ba fa gida ake nufi ba. Ya ce me aka ce mun? Abin da aka ce mun na gani a rubuce shi zan faɗa. Da Allah a fahimci wannan gabar, wani saƙo nake so in ida. Mutum zai zo ya karanta Alƙur'ani, amma da Alƙur'anin zai ruguza annabi. Na rantse da Allah karatun ne babu ma'ana. A garin nan an yi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ko ba a yi ba? Allah kada yake neman taimako a nan Bauchi, da Allah ko ba a yi ba? Kuma ba a ɗora wasu a wannan gadan zaren ba? Da Allah ba a ɗora wasu akan wannan keken ɓeran ba? Da Allah da keken ta ɗauko express ba ta wargaje ba? Kaga wannan karatun idan kai tahaddi ka ce ba na son fassaranka, domin tafsirin Alƙur'ani kashi huɗu ne. Akwai at-tafsiru bil Qur'ani ko shine at-tafsir bil ma'thur, akwai at-tafsir bi aqwalin nabi, akwai at-tafsiru bi aqwali sahaba, akwai at-tafsiru bir ra'ayi. To at-tafsiru bir ra'ayi yana da fuska biyu, akwai mahmudi, akwai mazmumi. Mahmudi in ka fassara Alƙur'ani da ra'ayi, amma musulunci zai kalla sai ce to babu laifi, sai a karɓa, you are welcome. Misali, kaddara a anguwan nan, da Allah mai suna anguwan nan? Na? Fadaman Mada. Sai a ce to a Fadaman Madan nan muna so za mu yi makaranta ta Islamiyya wacce za ta game kowa da kowa ya zo ya karatu. Sai mu kira 'yan boko, masu kuɗi, ma'aikatan gwamnati, masu hannu da shuni na wannan anguwa na Fadaman Mada. In muka kira su, aƙalla kamar mutane 10 za mu kira, ko 15 ko 20. Idan suka zo suka zauna, sai mu ware malamai uku. Sai mu ce malaman nan, kuwa waɗannan mawadatan allura da ayoyi da hadisai, ku zaburar da su wajen gina wannan makaranta ko wannan masallaci. Malami na farko wane sai tashi. In ya kalli malaman nan sai ɗauko allazina yunfiquna ko amwalahum fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai a sake komawa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sai a sake komawa ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Haka ne? Sai a sake komawa wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Irin waɗannan ayoyin a ta zaɓo su, a ta zaɓo su, ana gaya wa mawadatan nan akan gina makarantar nan, ko akan gina asibitin nan wanda musulmai za su mora, ko akan gina masallacin nan wanda musulmai za su yi ibada. Ka san wannan fassarar?
Ba at-tafsir bil ma'sur ba ne, ba at-tafsir bi aqwalir rasuli ba ne, ba at-tafsir bi aqwalis sahaba ba ne, at-tafsiru ne bir ra'ayi. Ar-ra'ayi kuma za mu iya cewa al-mahmud ba al-mazmum ba. Fassara Alƙur'ani ne da ra'ayi, amma ra'ayi mai kyau ba ra'ayi mummuna ba. Domin duk ayoyin nan da aka karanta su, in ka duba asbabun nuzul ɗinsu, ba ayar da ta sauka akan gina masallaci cikin waɗannan da na jero su da sauran. Ba ayar da ta sauka akan gina asibiti, ba ayar da ta sauka akan wato gina islamiyya, babu. Duk cikin waɗannan ayoyin da na faɗa sun sauka ne akan kwaɗaitarwa wajen ciyar da gajiyayyu. Talaka wane, talaka wane, talaka wane, a kawo a bashi ya samu abin da zai ci. Amma ayoyin da suka sauka akan talakawa a ba su abinci, yau su aka juya su akan gina masallaci, akan gina makaranta, akan gina asibiti, akan yin borehole, akan yin wasu abubuwa. Na'am, fassara Alƙur'ani ne da ra'ayi, amma na yabo shine mahmudi ba mazmumi ba. Jama'a, abin da nake nufi a nan shine wannan ayar da aka karanta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aka ce ta ce ba a neman taimakon annabi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, in ba haka ba kar Allah ya tashe ni a nan. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Jama'a, wannan fassara Alƙur'ani ne, fassara mazmumi ba mahmudi. Mazmumi ba mahmudi ba. Shi kuma fassara Alƙur'ani da ra'ayi mazmumi matrudi ne, korarre ne, ba a karɓansa. Shi yasa muka ce to ya ajiye, ya kawo mana a tafsirin magabata. A wani tafsiri ne? Ni dai na masa tahaddi kuma na tura masa a lokacin. A wani tafsiri ne cikin tafsiran da aka rubuta a faɗin duniyan nan ta Maliki Yaumiddini, in ji Malam Bahaushe? Ka san abin ya ce Maliki Yaumiddini, duniyar Maliki Yaumiddini. A to daman ta Maliki wane ne? Yes, haka ne, it's true. So in ka ce a'a, ce to gaya mana, ba mu buƙatan fassaran ka da ra'ayi, ba ma so. A fassaran magabata za mu ɗoru. Gaya mana gurin da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta ce taimakon annabi ne ba a so, taimakon Shehu Tijjani. Ka gaya mana a tafsirin. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, in za ka sa musu bindiga a nan, AK-47 da 48 da 49 da 50, billahi lazi in za ka sa musu PRG, sai dai ka yi fata-fata da su in sun iya kawo tafsirin. Wallahi tallahi kar Allah ya tashe ni a nan. To mu ma yadda da tafsiri mazmumi, ‘yan uwa, ma yadda da shi? To Mahamudin ma in ya zo da irin wannan, sai mun kalle shi off and down, in and out, back and front. Sai mun duba yes or no. No, domin duk tafsiri da zai zo da ra'ayi amma ya ci mutuncin annabi, tun kana neman 'yan tawaye na farko mu ne, domin ba mu yadda da cin mutuncin annabi. Kuma duk cikin Ƙur'ani, tun daga alif lam mim, kai tun daga alhamdu har izuwa minal jinnati wan nasi, ba cin mutuncin annabi a Ƙur'ani. Tsakanin Allah da annabi girmama juna ne. Allah yana girmama annabi, annabi na girmama Allah. Girmama juna ne. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Ka duba, Yahudawa ne suka rena annabi. Allah ya ce, kai, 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 ba ku da hankali, ba annabi kuka rena ba, ni kuka rena. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Allah ya ce wallahi ni aka rena. Ka je ka duba tafsirin wa ma qadarullah. Amma sai aka yi beating ɗin brains ɗin batattu, domin batattu ne kawai aka ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar irin ƴan kwikwiyon karnukan nan suna kuka cikin ɓata aka ja mutane.
Har mutum ya mutu ma za a kai shi ana iyyaka na'budu wa iyya, an hau mashin. A garin nan fa aka yi, ku shaidu ne, in mu jiyau ne, ku ganau ne. Haka ne? Wai an raka shi fa, ya mutu za a kai shi, amma ana cewa ba ma neman taimakon annabi. Ina shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a wajen su. Ba ma neman taimakon annabi, na Allah muke nema, kuma kabari za a kai shi. Kuma hadisi ya ce ana kai ka kabari annabin ne zai zo. Kuma annabin da zai zo belinka a cikin kabari shine ake raka ka da baka bukatansa. Allah ba za a sarfa wasu ba kuwa a cikin kabarin nan. Sunan wani abu surfe. Jama'a, to duk irin waɗannan wato harguwa kafin su zo annabi ya faɗe su. Kuma ba ma ta baban mu gaya wa mutum illa iyaka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. In ya ga dama ya sa ƙafa ya taka ya shiga, in ya ga dama ya yi tsalle ya taɓo gajimare sai jiyo da ka. Bahaushe a ƙarshe abin da zai ce masa jiki. Jama'a, iyyaka na'budu, in ka cire annabi a ciki ba za ta yi tasiri ba. Wa iyyaka nasta'in, in ka cire annabi a ciki ba za ta yi tasiri ba. Da ibada da taimako kana cire annabi, domin annabi shine wasiɗar Allah, shine wasiɗan mu zuwa wajen Allah. Duk abin da Allah zai bayar a kawo wa bayinsa, annabi ne zai karɓa ya kawo mana. Duk abin da muke so a wajen Allah, annabi za mu je ya miƙa wajen Allah. To wai zuwa wajen annabin nan a irin wannan matsayin da Allah ya ba annabi shine ba ake cewa shirka. Ko da yake ɗazu nake gaya wa Sheikh a cikin mota, Sheikh Nasiru Ado. Nace Sheikh, yace na'am. Nace ka san su fa irin waɗannan mutane kafirta mutane da suke yi ba irin kafircin da Allah yake nufi bane, irin tasu daban, irin na Allah daban. A Jos, akan biredi aka kafirta mutane. Biredi da ake yi da fulawa da siga, akwai wani ana ce mai Ejidike, ba musulmi bane, yana da gidan biredi. To shi wanda ya wannan ƙungiya sai ya sa wa Ejidike haraji, domin a lokacin a Jos in aka ce aƙida irin wannan aƙida da muke magana ta Izala, an ce Jos, to wanda zai tura yaron sa ya je Jos, in ahali ne zaka je yana tsoro. In ka je fa ka kiyaye, in ka je, saboda ana ganin nan ne kututu, nan ne santa, nan ne cibiya. To a lokacin yan uwanmu Fulani su ne a cikinta. Ka san ko Bafulatani da biredi, ka san mu da biredi ko? Aka ce a'a, ai an ga Bafulatani yana cin biredi. Ya ce ɗazu ma na ci rogo. Ɗazu na ci rogo, wai an ga yana yagan biredi ne ko da aka kawo mai da Coke da Fanta, sai aka ce ka zaɓi ɗaya. Sai ce a bani baƙar tafi nuna, wannan ɗanye ɗanye ce. Wai jar bata nuna ba. To a lokacin ‘yan uwanmu Fulani, iyayenmu Fulani, a kashi 10 aƙidan su ne tara. To shi wannan mutum mai gidan biredi, sai wani abu ya faru. Abin da ya faru shine, shi wannan mai aƙida da ya sa wa wannan mai gidan biredi haraji, shi mai gidan biredin fa inyamuri ne, ana kiran shi Ejidike. Sai ga, a kai ba gwamnati ba ka samun haraji, ba zan biya ba. Ashe ya shirya trap, ya shirya tarko. Sai tara mutanensa, shi Sama'il Idris kenan, sai ce duk wanda ya sake siyan biredin Ejidike kafiri ne. Duk wanda ya ci biredin kafiri ne. Wahayin farko kenan, a riƙe min ɗaya. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim ko liyujadilukum. Shikenan, wallahi sai suka daina siya. Wahayin farko da ya sauko daga shaidan, sai suka daina siyan biredi.
Shi mai Ejidike in yayi biredi a rana ɗaya ya ƙare, biredi ya tasamma kwana 10. Sai ya tambaya, "What happened? Me yake faruwa?" Aka ce, "Ai mutumin nan ne da ya sa ma haraji." Sai ya ce, "Okay, I understand." Ya ce, "Let me go back to him. Bari in koma in je in same shi, mu negotiate, accepting, na yadda zan bayar, amma a ɗan rage mun." Kana malami, kai ba gwamnati ba, ka ƙaƙaba mutum haraji saboda zalunci. Innal ladina ya'kuluna amwalan nasi ko bil batil. Ko kaga ai an shiga nan ko? Shikenan. Sai kuma sai suka settling, suka daidaita. Zan ba da kaza. Wallahi, wahayin farko kar a ci, duk wanda ya ci kafirci ne. Da wahayi na biyu da ya sauka, kwata-kwata bai wuce sati ba. Jibrilun boge na farko da Jibrilun boge na biyu. Jibrilun boge na biyu da ya sauko, da aka settling. A na farko ba an ce duk wanda ya ci, ina son ka gane, duk kafirta mun da suke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba irin kafircin da Allah yake faɗa a Qur'ani ba ne. Domin irin kafircin da Allah yake faɗa a Qur'ani shine kin yadda da Allah. Mu Tijjanawa ne, mu ƴan faira ne na Maulana Sahibul Faidati. Full ba half ba fa, full, full ba half ba. Full capacity. Muna da quantity, muna da quality, muna da capacity. To, shikenan sai aka koma aka settling. Da aka settling, after 5 days, just 5 days kawai, kwana 5, dan bai kai kwana 7 ba, 1 week bai kai ba, sai ya dawo sai ya ce duk wanda bai ci biredin ba kuma kafiri ne. A matakin farko duk wanda ya ci kafiri ne, aka daina siya. Wallahi, wallahi haka aka dinga. A mataki na biyu sai ce duk wanda kuma bai ci ba kafiri ne, sai suka dawo kuma ci. Tunda yanzu wahayi na biyu an halatta. Wahayi na farko an haramta, duk wanda ya ci kafiri ne. Wahayi na biyu kuma duk wanda bai ci ba kafiri ne. Wa ma li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Idan ba karatu ba hankali. Allah ya ce, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin," sai ce, "liqaumin ya'qilun." Allah ya ce ya baka hankali, ka yi aiki da hankalinka. Idan ya baka hankali baka yi aiki da hankalinka ba, sai Allah ya ce, "Summun bukumun umyun fahum la yarji'un," ko "Summun bukumun umyun fahum la ya'qilun." Sai Allah ya ce baka da hankali. Wai ya baka hankalin baka yi aiki da shi ba. Yes, haka ne jama'a, mutane su yi aiki da hankalinsu. Shikenan sai aka dawo kuma ci. Yanzu duk mai ci kuma an musuluntar da shi. A matakin farko duk mai ci an kore shi a musulunci. Kwanan nan ma ya faru. Ina ganin a zaɓen Muslim Muslim ɗin nan ko na kwana-kwanan nan, shi wannan Gasorogon na Jos, Jingir, da wancan na Kaduna, mataimakinsa ne, mataimakinsa ne. Shi mataimaki yana PDP, shi uban gayya Hajiya Babba ita tana APC Muslim Muslim. Sai Hajiya Babba ta ce wa Hajiya Ƙarama, idan bata dawo Muslim Muslim ba, bata da ta. Wato in a yi haƙuri, za a ji kamar na sauka shoulder. A'a, ina tafiya daidai. Akwai wani saƙo ne da nake ɗan so na isar a gane kafirta mun da ake yi bi gairi dalilin wala burhanin wala hujjatin Babu wani dalilin kafirta mu. Kuma ka duba ka gani, hadisin manzon Allah ya ce, "Iza aradta amran fa alayka bil aqiba." Idan zaka yi abu, kalli ƙarshe. Mutum ya rayu yana shirkanta mu, yana kafirta mu, yana wahdantar da kansa cewa shi mai tauhidi ne, amma ran da zai mutu kuma sai ba kalmar tauhidi a bakinsa, sai buge-buge, sai ga sunan ga sunan, ko su ake gani oho. Jama'a, mu kuma da ake ce mana mushrikai, sai ka ji mutum yana la ilaha illallah. Wallahi da shi muke cikawa. Idan mu kafirai ne, ya za a yi mu cika da wannan kalmar? Su kuma idan su masu tauhidin ne da gaske, me yasa ba sa cika da ita? Ai question mark ne, ayar tambaya ne, kai aiki da hankalinka. Na ba da wani misali a Jos, suka dinga cece ku ce, na ce nan gani nan bari, in ji 'ya'yan mayya. Na ce dole ku ganni, dole ku banni. Murutun dutse ne, ciwon ido ne ni, ƙadangaren bakin tulu. Yes, haka ne, kana taɓa ni in fasa tulu, ka banni in ɓata ruwa. Ciwon ido ne, ka banni in yi ƙaiƙayi, ka taɓa ni in yi ciwo. Ɗan karkare ne ni, in sa ka fareti. Kai ba ƙato da gora ba ka ta zagaya mana anguwa da daddare, ba sai ɗan karkare ba a hannu? Dalla ba haka? Shi sa yayi, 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 yayi shi Jingir. Ce wannan yaron, wannan yaro, yaro ƙarami, ce eh, yaro ne a shekaru. Amma wallahi ina gaya maka, Baba na Gotalo, a karatu reshe zai juye da mujiya. Zaka koma yaron, zan koma uba. Amma idan kana musu, mu je mu shiga wani gidan rediyo ko gidan TV. Ai ku ƙyale shi, ai ku ƙyale shi, wallahi wannan. Yes, haka ne, mu ma haka ake mana. A wa iyayenmu, a wa shehunanmu, a wa annabi, a wa ɗariƙarmu, a wa carbinmu, a wa jauharanmu ko, a wa Salatul Fatinmu. Ba abin da ba a Jawahirul Ma'aninmu duka taɓawa ake yi. To da ka zo kuma ka ɗan shafa kan mutum, baka fara askin ba. Eh, Idi wanzami ne ni. Da zarto nake aski. Ban fara fa askin ba, shafa nake, ina mulmula kan na ji yawan gashin, saboda in san daga ina zan sa zartan. Amma kuma an fara ƙaragi, an fara kuka. Ashe ba daɗi, wanzami bai son jarfa, in ji Malam Bahaushe ko? To ai, in baka san ama, kar ka yi. In baka son mu zunguri iyayenka, kar ka zunguri namu. In baka son mu zunguri malamanka, kar ka zunguri namu. In baka son mu zunguri shehunanka, kar ka zunguri namu. In baka son mu zunguri aƙidarka, bar ɗariƙar mu. In kana neman hujja, sa mana rana. Ai alhaqqu min rabbikum. Fala takun minal mumtarin. Ko? Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, faqul ta'alaw nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi alal kadhibin. In an zo an yi muƙabala ko munazara, ƙarshe idan abin ya gagara, ba mubahala ake ba? Eh, muƙabala, munazara, mubahala. In can guda biyu na kawo hujja ba ka yadda ba, ka kawo ban yadda. Ce to shikenan, ai akwai ɗayan. A zo a yi ɗayan. Wanne ne ɗayan? Shine mubahala, rantsuwa. Yi alwala in yi alwala. Ce duk wanda ba shi da gaskiya, Allah ya mai da shi ɓeran Masar. Wa ma zalika alallahi. Wallahi duk wanda ba shi da gaskiya, ko Allah ya mai da shi zomo, kuma zomon yayi tsawon kwana. Kar ya mutu da wuri, saboda an gane ce ka Allah sarki, ta yi wancan under 17 ne, ko kuma ta yi ustazu wane ne, yes, ko ai mubahala ba yadda ba ta yi, ko kuma a'a, Allah ya mai da ɗaya daga cikin mu gingime man dutse, Kaga daga gari gari, ƙasa ƙasa, ce Allah sarki, ai ustazu wane ne wancan. Dan ni dai ba zan zama ba wallahi. Sai na san wallahi zan sha. Jama'a. To mu ba mu ce fa mutum dole sai yayi abin da muke ba. Wallahi mu dole ne mu. Ka bar mu yi maulidin mu. Ka bar mu yi. In hujja kake nema, ce to zo mu zauna. Amma ka kakkaɗa zuciyanka cewa an fi ka hujja zaka karɓa. So da akwai ƙa'ida ta wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Idan zaka yi jayayya amma zuciyarka ba dan ka karɓi gaskiya in ta fito ba, to yin muƙabalan bashi da amfani, Allah ya haramta. Amma ka karkaɗa zuciyanka, in an gaya ma gaskiya kaga gaskiya ce zaka karɓa, to shikenan sai a zo a yi. Amma idan misali an gaya maka zuciyarka ba za ta karɓa ba, haramun ne. Muna da ƙa'ida. Ka yadda eh, ka yadda eh, to a zo a yi. Mun yi da wani a Kaduna, Asadus Sunnah, a page ɗin wai Sarki Zaki. Ya ce in na kawo mishi littafi ɗaya da ya ce a yi maulidi, shi kuma wallahi zai koma yin maulidi. Na ce Sarki Zaki, ya ce na'am, ka gaya mishi ya sa rana. Wallahi tallahi na rantse da Allah, duk ranar da muka yi zama da shi akan littafin da malamai na musulunci suka rubuta, in ya gani zai yi maulidi, ya ce wallahi sai na bashi littattafai 700. Shi ɗaya ne ma ko? Wallahi sai na bashi 700. Littattafan musulunci da suka ce a yi maulidi. Ka gaya mishi. Ga fili a mai doki. Sai a zo a su kwana. Ya ce a lokacin an mai mutuwa. Ce ai za a gama zaman makoki. Ba za a yi uku ba? Still an gama uku, ya ce yana da menene? Still har yanzu dai yau wajen kusan shekara 2 ba a gama zaman makokin da abin da zai yi ba. Wannan zaman makoki ko yana da tsawo. A wannan yana da tsawo, wannan zaman makoki. To abin da muke faɗa a nan ƴan uwa shine, wallahi wallahi Annabi Muhammadu, duk wanda ya manta da Annabi a khatir ɗinsa a sakanni, sai an je lahira Allah ya tuhume shi. Balle mintuna, balle awoyi, balle kuma wanda totally ma shi zuciyar a bushe take ƙarƙaf, ba maganan Annabi. Mun ce maganan Annabi irin yanda Allah yake so fa a yi wa Annabi, kuma shine shehunanmu suka ɗora mu akai. Maulana Sahibul Waqti yana faɗa. Shehu Ibrahim ko yana cewa fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Ka duba fa, fa waqti wa sa'ati, awoyina da lokuta na duka na sarrafa su, na tura su, na angiza su, na kada ƙeyarsu cikin manzon Allah. Shehu ya ce da wannan ne fa duniya ta sani. Domin daga lokacin da ka raɓi babba sai ka zama babba. To ya dangantu gwargwadon matsanka da babban. In kai tight, ka matse shi tight, to kai ma haka za a ji ka. Misali, da yake muna zuwa kudu-kudu ɗin nan, Lagos, Port Harcourt, za a gayyace ka ka je da'awa, za a gayyace ka ka je maulidi, za a gayyace ka haka da sauransu. To wani abin da zai ba mu mamaki, mota ce za ka ganta jeep miliyan 20, 20 da miliyan 30. Sai ka ga Odland a cikin motar nan, ka ga security, kana leƙa bayan ko za ka ga wani babba, sai ka ga wai motar kare ne a ciki. Wannan fa jeep ɗin wai ta kare ce. Za a kai shi shopping center, za a je a shopping mishi abin sati ɗaya da zai ci, zai sha, ya gyatse. Malam, kare shine yake da Odland, yake da jeep, yake da driver, yake tuƙa shi ya kai shi shopping center. Me yasa karen ne ya samu wannan gatan? Ya raɓu wani babba ne, je ka bincika. To amma dawo arewa, sai ka ga wani kare ana kutare kutare, shi kuma lungu yake bi, ana jifan shi da dutse, ce gashi can ya bi ta can, sai a kaɗo shi ya koma can. Jikinsa duk kwata, ya taka kwata. Wai wannan karen ya raɓi talaka.
Shine aka mai ƙaramin ubangida, shine sai aka masa aka, amma kaga wancan mai babban ubangida har mota ce, har ɗan sanda, har direba, har shopping center ake kai shi ana mai shopping. To wannan ɗan uwa, gwargwadon yadda ka jinginu da annabi, gwargwadon yadda zaka zama waye. Da Shehu ya ce ƙarsirtu jailama, yau wuyan mutane kaga shehu, waya kaga shehu, mota kaga shehu, gida kaga shehu, roban almajiri shehu, tire na mai karas yana kwaskwaso yana sai da karas shehu, shine jailama ɗin ai. Amma ka duba siyaƙin maganar da shehu ya ce fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi. Hi ɗin waye? Mai gidanmu ne fa, oga kwata-kwata ne, Annabi Muhammad. Saraftu li zikrihi salatan wa madhan, ya ce minhu qad sirtu jailama. Duk wanda ya jinginu da annabi sai ya zama babba, duk wanda ya bar annabi sai ya zama kaskantacce, kowaye shi. Jama'a, in mun ce jinginuwa da annabi fa, ba irin yadda wasu suke ci da annabin a baki annabi, a ma'anar jinginuwa da annabi su kuma sun bar gurin ba, ba haka ba ne. ‘Yan uwa, in an ce annabi, yadda dai muke ji a wajen shehunanmu, wani lokaci da an faɗe shi ka yi kuka, wani lokaci da an faɗe shi ka shiga cikin wani yanayi, wani lokaci da an faɗe shi ka ɗauko abu ka bayar, wani lokaci irin wannan jin annabin ake so, ba irin jin annabin da an faɗa ka ji mutum kawai a ƙirƙire da dariya ce iyayen annabi suna wani guri, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba na neman taimakon annabi. Ba irin wannan jin annabi ba, domin duk wanda ya je lahira da irin wannan jin, billahi lazi ina ba shi shawara, in akwai wata hanya da zai subule kada ya je lahiran, to wallahi. Amma in babu, to maganin abin da zai kai shi lahira ya tsira, wallahi tallahi abu ɗaya ne tak, shine me? Mutunta manzan Allah, girmama annabi, san Annabi Muhammad. Yanzu yau ba muna 2026 ba? Ka san shekarun Jibrilu yau nawa? Mala'ika Jibrilu yau, Jibrilu yana da shekara 5.4 billions. Mala'ika Jibrilu yau yana da shekara biliyan 5 da miliyan 400 da halittarsa. Biliyan 5.4 billions. Amma abin da zai baka mamaki, a 5.4 billions ɗin shekara biliyan 5 da miliyan 400, ba sakan ɗaya da Jibrilu bai bautawa Allah a ciki ba. Ba sakan ɗaya da ya saba wa Allah a ciki. Amma ka je ka duba lokacin da Allah yake cewa nazala bihi ruhul amin ala kalbika litakuna minal munzirin. Ka je ka duba innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Sai aka ce me? Muta'in thamma amin. Ka je ka duba tafsirin, sai ka ɗauko Kitabu Shifa na Alqadi Iyad rahmatullahi ta'ala alai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Jibrilu. Kasan Jibrilu ya zo ke durƙusawa annabi, sahabbai su ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zata yaumin ko idh dala'a alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila mai gidan oga kwata-kwata, overall chief ɗin, chief commander sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakizaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam. Qala al islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilaihi sabila. Qala sadaqta fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Aka gama aka tafi step 2, fa akhbirni anil iman, ya ce al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni an sa'a. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Qala fa akhbirni an al-ihsan. Qala al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Thumma intalaqa falabistu maliyan. Thumma qala ya Umar atadri man sa'il? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Kaga wancan rajulun din a ƙarshe shine fa innahu Jibrilu. Amma ka duba siyakin hadisin, an ce fa asnada rukubataihi ila rukubatai, in ya zo gaban annabi durkusa yake. Haka ne? To shikenan, ka ɗauki wancan na cikin Kitabu Shifa ka haɗa shi da wannan hadisin. Shi kuma manzon Allah sai tambaye shi, ya Jibrilu, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, Allah ya ce min wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kai rahama ne ga talikai baki ɗaya. Hal asabaka min hadhihi rahmati shay'un? Wani abu a cikin rahaman nan ko ya same ka, an ɗan ɗisa maka? Sai ce kuntu akhsha al'aqiba. Yace tunda Allah ya ni ban taɓa samun nutsuwa ba, kullum a cikin firgici nake, kullum a cikin razani nake. Jibrilun fa da yake da wannan shekaru, shekara biliyan 5 da miliyan 400, ya ce tunda Allah ya shi a cikin firgici yake. Bari ka ji da waye nutsu: da sallarsa? A'a. Da azuminsa? A'a. Da ibadarsa? A'a. Da tasbihinsa? A'a. Sai kai malam kakale, malam kakalau, shine zaka zo ka ce mutane oh shikenan, ai da ibada ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kai mai lokaci na gani an bani takarda. Ka san me yi in yana faɗan annabi abin da yake ji. Yanzu ga Sheikh Man Nasiru, kusan za mu iya cewa kwana 3 ba bacci. Ta yiwu kai kayi bacci. Ji na nake yanzu da zaka ga ido na zaka ga ja, amma jin annabin nake yi. Kuma da zan gari zai waye haka zan ce na yadda. Kuma gobe gari na waye zan kaɗa mota in tafi Jos. To da annabin ya fi mun bacci. Jama'a, ba mu da wani abun ba annabi ba. Shine gatanmu, shine suturarmu. Jama'a, kuma nan gari ne banda Allah ya ajiye mana gwalagwalan waliyai na ciki da na waje, da dattijai da saffa-saffa irin su shi can kai kaɗai gayya. Ba Bauchi ba, ko Najeriya aka bar Sheikh Nasiru, wallahi za mu koma mu yi bacci mu yi munshari. Najeriya kaf a tattaro su su in ya zo in ya ɗirma su gola, wallahi ba zai iya kama ba, net ɗin za ta shige malam. Eh, ai haka Shehu ya ce, Shehu Ibrahim ba, wa fina rijalun sabiquna wa indana a'immatu ilmin salihuna takarruma. Ai shiru muke yi, shiru muke yi. Kuma sai kana ganin a'a, in an ɗauke wani a ɗari ga ai to yanzu ya za mu yi, sai Allah ya fito da wanda ya fi wanda aka ɗauke. Haka ɗariƙa take. Ɗan hakin da kare na shi ke tsole maka ido. Su ma da kansu ce to ya wannan abin yake, za ku ga ya yake. Billahi lazi za ku ga ya yake. Ai sha'anin Allah shi haka yake. Ba yuriduna an yudfi'u nurallahi ko bi afwahihim. Wai shi hasken Allah akwai wanda ya isa ya tare wa Allah hasken sa ne? Babu. Ɗariƙa wallahi hasken Allah ce. Ɗariƙa hasken Allah ce. Maulidi hasken Allah ne, domin sha'anin manzon Allah ne.
Duk wanda ya tasan mu abin, akwai wani a nan Jos ya zo yana hulukuku, wallahi da asuba ranar fita maulidi 12 ga Rabiul Awwal, wallahi sai sun hana maulidi, kaza da kaza, ba za su bari ayi ba. A garin nan ma an ce akwai wanda ya faɗa, ya rantse kuma billahi allazi kafara tana kansa. Yawa kuruntu ko kurumtun, wallahi haka ya ce, wai sai sun hana maulidi. A anguwan da yake ba bai isa ya hana maulidi ba. Kafara tana kansa, billahi lazi tana kan shi. Yanzu gashi ma saboda ci gaban maulidi da liyafan maulidi, gashi continue after Ramadana, after sallan Idi, Idul Fitr ba, gashi continue. Yes. Kuma insha Allah Eid na Adha ma insha Allah continue hatta Rabiul Awwal kuma. Update kenan zai dawo. To kaga wannan duka ana turmuza hancin su ne ko? Wallahi tallahi ya ce sai sun ya gama wa'azin bai fito a masallaci ya zauna ƙofar gida yana huci. Shi ba bujimi ba, yana huci, shi ba mesa ba. Ka san mesa an ta kaiwa wura ka gudu, tana huci. Ka dawo mana. Billahi lazi yana wannan hucin ya gama wannan cankulata kulatan nashi. Dan cankulata kulata ne, cankulatan balbal. Kai na balbala kuka. Mai jan kalangun ƙarfe. To ya gama wannan cankulata kulatan cankulatan balbal din. Billahi lazi sai ga yaransa guda uku sun yi anko sun fito. Allah, Allah mun gode maka. A'a. Wani ma shugaban reshe ne a wata anguwa Kwanar Shagari. Shi ma da asuba yayi balbali, yayi balbali. Shi ma ya sai ce, shi ma a gidansa akwai mushrikai guda biyu, ƴaƴansa ne. Ya gama ya gasu da irin hoton na tafka tafka na Shehu a wuri. In ba kai ba amma ko kai gwanda ma kai. Billahi lazi gwanda kai ka zauna lafiya. Na haka ƴan uwa, mu ci gaba da abinmu. In ba kai ba Allah zai kawo wanda ya fi ka yi. Saboda haka kuma yi wa annabi maulidi. Wato kamar misali ne gwamna na nan Bauchi Kaura, na ga wani bidiyon sa clip, ya yi wata hanya nan hanyar Rishi inda za a ɗan sake a shiga haka. Da ya je buɗe hanyar, wani dattijo ne ya zo da kaza ya ba gwamna saboda jin daɗin gwamna ya musu hanya. Shin gwamna ba shi da kaza ne aka ba shi kaza ko kuma a'a yaya? Saboda girmama shi wannan kazar ita ce raƙuminsa. Kuma gwamna ya karɓa yana appreciating, yana jin daɗi, yana murna an ba shi kaza, yana nuna ta. Yes, haka. Saboda haka kar kai tunanin wai za ka yi wani abu ka ƙara annabi. A'a, kamar mai kaza ne fa da ya kawo gwamna a ƙaramin misali, kallimin nasu ala qadri uqulihim, yi wa mutane magana gwargwadon memorin su. Wani yana da 1 gig, wani 2 gig, wani 4, wani 8, wani 16. Haka frames ɗin mu yake, kwakwalwar mu. Wani kwakwalwar ta kifi ce. Billahi lazi, wani kuma duk miyar kuka. Tun ba ka baya za ka ɗauki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kana gaya mutane ba a neman taimakon kowa, kowa sai Allah. Gashi kana karanta kuma ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha in kun